Barka da zuwa taskar Sultan TV, tashar al'umma.
Thumma qal, sai shi wannan mutumin yake cewa, yake ce ma Imam Ali, Imam Ali yake ce mishi: ya arabi, innal qawla fi anna Allah wahidun ala arba'ati aqsam. Ka sani cewa mutum faɗin ka cewa Allah ɗaya ne ya kasu gida huɗu. Duk lokacin da ka ce Allah ɗaya ne, to wannan ya kasu gida huɗu. Wanne kake nufi a cikin hudun nan? Yake cewa fa wajhani minha la tajuzan ala Allah azza wa jal. Biyu daga cikin hudun nan baya halatta, baya inganta a jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wajhani yathbutani fihi, biyu daga ciki kuma suna inganta mutum ya nufe su yayin da ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne. Wannan ɗayantuwar a wannan ma'anonin kwara biyu ita ce muke nufi. Imam ya ce fa ammal lazani la yajuzani alaihi fa qawlul qa'il wahidun yaqsidu bihi babal a'dad. Idan ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, amma kana nufi da shi a babin irga, mu ce ɗaya wacce a cikinta akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu, wannan haramun ne faɗin Allah ɗaya ne ta wannan babi ɗin. Wato ta faɗin ka Allah ɗaya ne kana mai nufi da shi a babin irga, ɗayan da take da biyu, biyun da take da uku, wannan ya haramta domin a cikinsa akwai nau'i na shirka. Wannan kenan. Ya ce wannan baya halatta ya zamto mutum ya faɗi wannan. Fa haza ma la yajuz li'anna ma la Thani lahu la yadkhulu fi bab al'adad, domin dukkan abin da baya da biyu baya shiga babin irga. Ɗaya a babin irga ita ce ɗayan da ke da biyu, amma a babin a faɗin mu cewa Allah ɗaya ne ba ma nufin Allah ɗayan da yake da irga. Amma tara annahu kafara man qal, sai ke karanta mai ayan alqur'ani, shin baka ga Allah ta'ala yake yana cewa laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha? Imam yake gaya masa cewa shin baka ga Allah ta'ala waɗanda suka cewa thalithu thalasa wa'innan sun kafurta ba? Ayan alqur'ani da take cewa laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ai Allah ɗaya ne cikin uku, baka ga cewa waɗannan Allah ya kafirta su ba? To wannan haramun ne faɗin Allah a babin irga. Babi na biyu ya ce qaulul qa'il huwa wahidun minan nas yuridu bihi an-naw'u min al-jins. Faɗin ka cewa shi ɗaya ne amma ɗayan da yake da nau'i, wato nau'i daga cikin jinsi. Wannan ma'anarsa shine ka ɗauki jinsin wani abu, kamar ka ce mutum, mutum jinsi ne. Yayin da ka kama sunan wani mutum kana mai nufin shi kaɗai, amma kana jingina shi zuwa ga 'yan uwansa da suka yi tarayya da shi a jinsin ɗan adamtaka, wannan ma ya haramta jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin zatinsa tabaraka wa ta'ala babu wani wanda ya musharaka da shi a cikin zatinsa. Ya ce fa haza ma la yajuzu alaihi li'annahu tashbih. Wannan bai halatta ba domin yana daga cikin abin da yake cikin sifanta Allah da wani abun daban ba shi ba. Wa jalla rabbuna an dhalik wa ta'ala, Allah Ubangijinmu kuma ya tsarkaka ya girmama da ya zamto yana da kamanceceniya da wani daga cikin halittunsa. Wa ammal wajhan, to yanzu kuma Imam zai yi bayani akan to me muke nufi in muka ce Allah ɗaya ne, me muke nufi? Yace wa ammal wajhan alladhani yathbutani fihi fa qawlul qa'il, biyun da suke tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine faɗin ka huwa wahidun laysa lahu fil ashiya'i shab, wahidun laysa lahu fil ashiya'i shibhun, ɗaya ne daga cikin abubuwa, wahidun laysa lahu fil ashiya, abubuwa babu wani abu daga cikin abubuwa da ke kama da shi. Allah ɗaya ne amma ba ɗayan da yake da irinsa a cikin abubuwa ba. Kadhalika rabbuna, to wannan shine Ubangijinmu, kamar yadda yake cewa laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu daga cikin ababe wanda ya kama da shi. Wa qaulul qa'il innahu azza wa jal ahadiyul ma'ana, da kuma faɗin mai magana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, wato zatinsa zati ne wanda yake basit ba murakkab ba, zatinsa zati ne ƙwara ɗaya, ba zati ne wanda ya rarrabu gida-gida ba, wanda haka ke ainihin lazamta mishi kasancewan shi naƙisi ko wanda yake da naƙasu, kamar yadda ainihin yake a cikin babin ilmul falsafa da ilmul tauhid da kuma ainihin ilmul mantiq. Ya'ni bihi annahu la yanqasimu fi wujudin wala aql wala wahmun. Allahu wahdiyul ma'ana, kana mai nufi da shi cewa Allah ɗaya ne tal a cikin zatinsa, bai rabu ba, La rabuwa irin ta tunani, ainihin kwakwalwanka ta sawwara maka shi cewa ya rabu zuwa gida kaza da kaza, ko rabuwa irin ta samuwa, ta rabuwan gangan jiki a wannan rayuwan ta zahiri da muke da shi, rabuwan gini ainihin zuwa ga turaku da katanga da sauransu. Wala wahmun, haka zalika abun da suran da kake sawwara ma kwakwalwanka cewa ga yanda yake, ga yanda yake, kana mai raba shi, Allah Tabaraka wa ta'ala kore shi daga cikin waɗannan abubuwan. Shi muke nufi da Allahu wahdiyul ma'ana, ɗaya ne wanda cikin abubuwa babu wani wanda ya kama da shi, zatinsa basiɗi ne ba murakkab ba. Wannan bahasi ne mai faɗi kamar yadda yake a cikin sauran babuka ko kuma cikin sauran makarantu na wanda ba Ahlul Baiti ba, irin mazahib na ilmul kalam da yawa. Idan lokaci yayi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu karanta aƙidojinsu akan wa'innan ababen.